Lahadi ana ruwan nan, ruwa yana ta sauka.
Mm.
Akwai wani waje nan NITT can wajen Dawaki ne.
Na'am.
An daɗe ana kawo mana ƙorafi, waje ne na makaranta ce da training center na gwamnatin tarayya.
Mm.
Aka ɗan daina karatun waje, ba sai koma wajen sharholiya ba.
Mm. Subhanallah.
Ba abin da ake sai baɗala, sai rashin mutunci, sai rashin ta ido, sai abubuwa iri-iri.
Mm.
Wallahi aka zo aka ba mu report ɗin, muka gano wajen sai an mai shiga mai kyau. Har ƙwaya ake sayarwa a wajen.
Subhanallah.
Muka zo maza da mata, da muka je wajen har matan aure muka kama.
Inna lillahi.
Yara ƙanana wanda shekarunsu bai kai ya kawo ba suna wajen. Muka zo muka yi joint operation da mu da NDLEA.
Mm.
Muka je aka tafi, alhamdulillah sai da muka kamo maza da mata wajen 62.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba nan ne labarin da nake so na bayar ba.
Mm.
Muka zo ana magana, kwamanda yana musu nasiha. Me ya kai ku waje? Ga iyaye, ga tarbiyya, ga kuma ana jan kunnen su. Wasu ma aure za a musu gudu, wasu auren dole ne, wasu sun yi auren ba daɗi sun fito, wasu talauci ne, wasu yau ne, wasu kawai rashin mutunci ne da rashin ta ido aka zo a sheƙi aya.
Mm.
Wallahi wanda daga ciye shi, shi fa abin da ya faru fa, shi fa ya zo wucewa ne da shi da wannan, sai suka leƙa.
Mm.
Ya ga ana shiga, kwamanda ya ce zai dan kaga wata sai ka leƙa.
La ilaha. Subhanallah. Ƙwarai da gaske.
Ya ce ba zai leƙa ba. Ya ce wallahi aurenta zai yi nan an sa ma wata 10.
Mm.
Kwamanda ya ce wata 10, to me yasa ba za a janyo shi baya ba?
Mm.
Wata 10 nan ya je a samu targaɗa. Na gajarce maka labari, yanzu aka tura shi jiya suka je suka yi test na HIV ne, na hepatitis ne, na genotype ne, na ciwon sanyi ne.
Ƙwarai. Mm.
Sannan aka je aka duba ƙwaƙwalwarsu. Yau ɗin nan albishirinka an ɗaura auren nan, kwamanda ya ba da 100,000 sadaki.
Ya salam, Allahu akbar, masha Allah.
Kaga operation ya yi, muka ja kunnensa aka yi.
Ƙwarai da gaske, a shi operation ta kai shi gaba.
Operation ta kai shi gaba. Saboda abin da muke faɗa, wannan mata da ba operation bace ba ta dinga wasa da saboda irin issue waɗannan ce.
Subhanallah.
Shi kuma masha Allah tabarakallah.
Mm. Hmm.
Kaga ɗaya kenan. To haka shi ma wasu yara saboda to me yasa nake faɗan wannan auren fa kullum fa ɗaura shi ake.
Mm. Na'am. Mm.
Kullum fa faɗa ake yi. Kullum lalacewa yake fa. Kullum mutuwa yake. Kun ba a daina ba.
Subhanallah. Mm.
Aka zo su ma civil defense ne aka sami yaron ya hure mata kunne, ya ɗauke ta nan, ya ɗauke ta nan.
Mm.
Iyayenta suka yi ram da shi suka kai shi civil defense, su kuma suka ga wannan case ɗin Hizba ne aka kawo mana shi ma muka je aka duba wannan thesis ɗin guda biyar ba shi da sana'a.
Mm.
Sai muka rankaro babansa. Muka ce to ɗanka ba mu sake shi ba. Yanzu alhamdulillah ya je ya samo wa ɗan sana'a, ya ba shi gidan da zai zauna.
Mm. Ya salam.
Shi ma yau aka ɗaura auren.
Masha Allah.
To kaga aure kullum abin da za mu ta gode wa Allah, kullum ana son sa.
Allahu akbar, Allahu akbar, masha Allah. Mm, alhamdulillah.
Yanzu shi kuma shi ma na uku wanda shi ma albishir ne, sai 'yan zakka suka zo mana.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Ka san sun je wancan satin sun je sun zauna da 'yan shari'a da malamai, an je an maida sadaki naira 20,000, amma aƙalla sadak aƙal ba ɗan ƙanƙani mafi ƙaranta shine suka duba dirhami aka yi geji da shi.
Mm. Ya tabbata kenan. Na'am. Mm.
Saman ba limit, amma ƙasan dai daga 20,000. So duk babban matsalar da muke samu a auren nan yanzu, yara sai ga yara fa cases ya fi 20, yara sun je sun ɗaura auren nan ba a sani ba.
Ya salam.
To kaga idan ka zo yaro ya ɗaura aure wanda auren nan babu waliyi ba zai yi ba.
Subhanallah. Ƙwarai da gaske.
Dole sai da bajimin ɗin al'amari, saboda shi kwamanda duk sai da ya kira waliyan suka tabbatar an bayar sannan suka zo aka ɗaura aure.
Mm.
To don muka je muka duba saboda yadda muke shirya aurenmu da yadda muke gudanar da shi da yadda muke fara shi, to matsaloli dole yayi yawa tunda ba mu taɓa kallon addini ba a kai.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya bar mana bai mana bayani ba, ba abin da bai koya mana ba, inda zaka zauna, inda zaka tashi, inda zaka shiga toilet, inda zaka fito, inda zaka ci abinci, inda zaka sa riga.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kul inna salati wa nusuki duk wa mahyaya wa mamati, duk rayuwarka ɗin nan sai da annabi ya nuna mana.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.